In ba su yi ba, su abba su yi ba. Kuma yanzu na nika jin labarin ba a yi ba. Kuma ni ina gwamna, ban ba da umarni ba a ɗauka ba, bai yi wa. In ba a yi ba, su je su yi correcting ɗin abin da ba su yi ba. A je wa'annan mutanen, tunda har sun roƙa kuma sun haɗu shekarun da kuma su suka aiki, su yi kuwa sanin unhwanin su. A je a yi absorbing, na ba da executive approval, a je a yi absorbing ɗinsu cikin civil service na
Masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Faɗa a Cika, wanda ke zuwa muku daga BBC Hausa tare da tallafin Gidauniyar MacArthur. A wannan karan shirin ya yi tattaki na musamman zuwa Birnin Kebbi na jihar Kebbi domin tattaunawa da mai girma gwamnan jihar ta Kebbi, Comrade Nasir Idris. Bari fara da batun magana wato al'ummar Tarasa.
Mu matan Tarasa muna fuskantar matsalar rashin karɓar haihuwa cikin asibitinmu. Mafi yawanci sai an je Birnin Kebbi.
To, gaskiya ban san da wannan magana ba, amma dai na san da magana abin da ya shahi hanya wanda an kawo mini, kuma yana ɗaya daga cikin abin da na yi alkawali lokacin yaƙin neman zaɓe. Kuma wannan hanya an kawo ta, mun bashe ta ga injiniyoyi a duba a gani. In aka ƙari aka kawo mini, insha Allah zan ba da approval na aje a yi musu wannan hanya din. To, yanzu da yake na ga an gwado hoton asibiti inda suke, kuma suna buƙata a sabuwar asibiti. Wannan insha Allah wannan gwamnati za ta cikin wannan shekarar da aka shiga za mu duba, za mu ba Birnin Kebbi Local Government dama su je su duba su kawo mana. Kuma insha Allah aka kawo, zan ba da approval a je a gina musu asibiti.
Sunana Abubakar Garba Besi, ɗaya daga cikin manoman jihar Kebbi. A fetur yana ɗaya daga cikin ƙalubale na manoman jihar Kebbi. Muna roƙon mai girma gwamna, in akwai wata hanya wanda ba na ban ruwa da mai ba, muna roƙon mai girma gwamna a taimaka muna da wannan hanya.
A kamar yadda na sha faɗa, wannan gwamnati ta al'ummar jihar Kebbi ce, kuma mun san matsalar mai abin da ta kawo game da harkar noma. Saboda haka wannan gwamnati ta shirya domin ta raba ma manoma injimukan ban ruwa na sola, ba saboda komi ba, saboda a rage musu raɗaɗin sayan mai da suke yi. Kuma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba gwamnati za ta raba waɗannan injimuka.
Kafin damuna ta faɗi za a ba su?
A ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah cikin wannan watan da wannan watan ya fara yau, to insha Allah daga nan zuwa ƙarshen shi za mu fara raba waɗannan injimuka ɗin ga manoma insha Allah.
Muna kira ga gwamna, don Allah don Annabi hi taimaka muna, hi gyara muna Malala. Wallahi muna cikin matsala in an fara ruwa. Ba mu da hankali kwance da mu har mazan mu haɗiyan mu. To mun kai kukan mu, don Allah BBC ta taimaka muna, ta tunamar cewa alƙawalin da ya yi Malala fa, don Allah ya taho ya cika mana shi.
To gwamna, mun tuna maka a alƙawarin da kai musu hanya, musamman hanya. Me za ka ce dangane da hanyar Malala?
Yau na sa an je an duba kuma an gani, an yi costing abin da aikin zai kama. So mu mukan je kowane aiki wanda babban aiki sai majalisar zartarwa ta zauna ta ba da approval domin a yi. So commissioner na works ya sa an yi costing, an yi komi. Allah ya so a satin da ke zuwa, sati na biyu, za mu yi State Executive Council, kuma na tabbata mu mutanen Malala council za ta ba da approval, kuma in Allah so za mu sa kamfani zai je ya yi musu wannan aikin.
Idan na fahimce ka, na da ɗan wani lokaci kenan?
Eh, cikin wannan watan in Allah yadda. Malamin makaranta nake, abinda ka yi wa zan faɗa. Duk abinda ka ji na faɗa ma, to na san da shi za a yi shi in Allah yadda.
Sunana Abdullahi Ali Usman, ni ne shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar mutane masu naƙasa ta Najeriya. A ranka ɗaya, kamar yadda ɗaya daga cikin membobi na yi bayani, babban abin da yake cima mutane masu naƙas na jihar Kebbi tuwo a ƙwarya shine wariya. Don haka abin da muke roƙo ga mai girma gwamnan jihar Kebbi shine the Discrimination Against Persons with Disability Act. Muke roƙo mai girma ya duba shi. Akwai kofi ne a ma'aikatar shari'a taka, akwai kofi ne a majalisa, a duba shi, a duba a gani, sai a sa mai hannu domin mu ma mu samu gata gare ka kamar yadda 'yan uwanmu mutane waɗanda ba su da naƙasa suka samu gata gare ka. Mun gode, mai girma gwamna.
Kafin ka yi gaba, dan uwana, kuna ganin idan aka sa muku hannu akan wannan doka shikenan?
Shikenan.
Kuma Ban sani ba, a ciki akwai tanadin cewa gwamna ya naɗa wani daga cikin ku ya zama?
Akwai hukuma a ciki, a cikin kundin tsarin mulki akwai shugaba, akwai sauran shugabanni, kuma waɗanda za a zama shugabannin za su zama ne mutane masu naƙas. Kaga za su zama suna da iko, za su je wajen mai girma gwamna su faɗa mai ƙorafin mutanen mu ya ji.
So Attorney General yana wurin nan, Attorney General is being directed a je a duba wannan doka din a gani in an ƙare ta ba wani matsala cikinta, in kuma akwai wani abu wanda aka son a sa ko kuma a rage, a je a duba a gani. In an ka yi aka kawo mini ni gani, insha Allah zan sa hannu.
Ranka ya daɗe, akan bawa ɗaliban makarantarmu allowances. Daga lokacin da ɗalibi ya samu gurbin karatu, akan fara bashi wa'annan allowances domin taimakon kanshi da kuma samun dama yin karatu yadda ya kamata. So abin da ke faruwa yanzu shine ɗalibai har sun kai aji uku, amma har yanzu ba a fara ba su wa'annan allowances ɗin ba.
Shekara 3 ke.
Eh, sannan kuma akan fara ba da wa'annan kuɗin ne daga aji ɗaya, ƙarshen zango ko kuma aji biyu.
Yanzu kuna bin gwamnati bashi?
Eh.
To a gurguje, yawa, aha, me kuke so gwamna yayi?
Muna neman alfarma gwamna da ya taimaka muna wurin ainihin ba da wa'annan allowances.
Wannan allowance yanzu nake jin shi, ban sani ba Commissioner of Health yana wurin nan wadda ko perm sec. Commissioner, kana nan? Wani allowance ne ake biyan su wanda ba a biya su ba?
Allowances ɗin da suke magana waɗanda ba a fara biyan su ba, ko wasu makarantaya ne, ba School of Nursing ba kawai, duk higher institutions ɗin da annan suna nan wanda ake biya wa'annan allowances ɗin. To dole ne mu tsaya mu tantance na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba.
A gaskiya na samu dama ganin gwamna face to face, ina neman alfarma gare shi da don Allah ya yi approving mu ya samu cikin ma'aikata permanent, saboda mun yi kusan shekara 18 muna casual.
Ni lokacin da ina visitation na asibitoci, visit ɗin da na yi, wa'annan mutanen sun yi making complaint cewa shekara wa shekaru 10, shekara 10 sha wani abu, an ɗauke su casual staff. Na ce to ba lokaci na ba. Kuma instantly na ba da umarni, na ce a yi absorbing ɗinsu, don ba dalilin mutum ya shekara 10 sha wani abu yana aiki a ce casual staff. So in ba a yi absorbing nasu ba, to ni dai gwamna ba ni adalai ba. Dr. Zaki gashi can da commissioner da perm sec ɗinsu, kuma executive approval ne ba su. So saboda haka in ba su yi ba, su ba su yi ba. Kuma yanzu na nika jin labarin ba a yi ba. Kuma ni ina gwamna ban ba da umarni ba a ɗauka ba, bai yi wa. In ba a yi ba, su je su yi correcting ɗin abin da ba su yi ba. A je wa'annan mutanen, tunda har sun roƙa kuma sun haɗu shekarun da kuma su suka aiki, su yi kuwa sanin unhwanin su. A je a yi absorbing, na ba da executive approval, a je a yi absorbing ɗinsu cikin civil service na Kebbi.
Batun harkar tsaro, zan so wataƙila ko a cikin minti 1 ka amsa. Akwai wanda suka yi tambaya don a shafinmu na Facebook, suna cewa shin gwamna za ka ɗauki 'yan banga, 'yan vigilante irin yadda aka ɗauka a wasu jihohi kamar jihar Zamfara, a ba su horo, a ba su kayan aiki daidai wanda ya dace da su? Ban sani ba, me za ka ce masa?
Ba wani shugaba wanda zai zauna ya ga cewa jiha ta yi ba ta zaune lafiya sannan ya yi riƙe hannuwansa. Cikin kamfen da muka yi, mun yi alkawali, kuma mutanen da suke nan sun shaidi cewa mun fara cika alkawalin da mun ka ɗauka. Mun sai ma jami'an tsaro kayan aiki, mun sai musu harkar takalma, mun provided ɗin kuɗi na logistics gare su, mun sai musu sabbin motoci muka saya, ba ma tourist muka saya ba. Mun sai sabbin motoci don su ɗauki lokaci tun shekaru suna aiki da motocin nan ba tare da an samu wani damuwa ba. Mun da biyan allowance da wata ya ƙare zan biya. Yanzu ba wani security agents ko police ko soja ko civil defense ko DSS ko wani ko vigilante wanda yake bin bashin ko kwabo, ba a bi na ko kwabo, na biya. Shi yasa duk nasarorin da ake samu yanzu, yanzu in ka duba a southern part, Kebbi ta Kudu, inda aka fito ba a samu ma a je a yi noma. Amma da muka zo muka tabbatar da tsaro, mutane sun je an yi noma kuma an samu abinci sosai.